Amurka ta zargi Iran da yunƙurin kashe Trump. Iran ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila. Majalisar Kano ta fara shirin tsige mataimakin gwamna. Kanin labaran kuka saurara kenan a yau 5 ga watan Maris shekara ta 2026. Yanzu kam sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran tare da ni mai karantawa Halima Dahiru. Rundunar 'yan sandan Najeriya tare da hukumar kula da 'yan sanda za su fara tantance takardu da lafiyar masu neman aikin 'yan sanda daga ranar 9 ga watan Maris zuwa 18 ga Afrilu na shekarar 2026. An tsara gudanar da tantancewar ne a makarantar horar da 'yan sanda da ke Bauchi ga 'yan takarar da suka kammala rijistar neman aiki ta yanar gizo. An buƙaci 'yan takarar su shiga shafin ɗaukar aikin domin duba jadawalinsu tare da buga takardun da suka gabatar yayin tantancewar, ciki har da takardun shaidar asali. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta fara shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, Aminu Abdulsalam, bisa zargin rashin ɗa'a da cin amanar jama'a. Majalisar ta ce ƙorafin ya samo asali ne daga wata takarda da ɓangaren zartarwa ya gabatar, wanda ke zargin Abdulsalam da laifuka tun lokacin da yake kwamishinan ƙananan hukumomi tsakanin shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. An ba mataimakin gwamnan wa'adin makonni 2 domin ya mayar da martani kan zarge-zargen da suka hada da karkatar da kuɗaɗe, cin hanci da kuma amfani da mukami ba daidai ba. Sojojin Isra'il sun ce Iran ta harba makamai masu linzami zuwa ƙasar a safiyar Alhamis. Rahotannin sun ce an ga hasken wutar makaman a sararin samaniya yayin da aka kai harin. Hukumomin agajin gaggawa sun ce babu rahoton mutuwa ko jikkata nan take, duk da cewa an ji ƙarar fashewa a Jerusalem kafin daga baya a ba mutane damar barin wuraren mafaka. A nan kuwa za ku ji cewa sashen tsaro na ƙasar Amurka ta ce Iran ta yi yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump, inda sojojin Amurka suka kashe wani jami'in Iran da ake zargi da jagorantar wannan shiri. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana hakan a hedikwatar ma'aikatan tsaron Amurka da ke Pentagon yayin da yake bayani ga manema labarai. Tun a shekarar 2024 ma hukumomin Amurka sun gurfanar da wani ɗan Afghanistan kan zargin hannu a wani shiri da ake dangantawa da Iran kan kashe Trump. Amma Iran ta musanta zarge-zargen, tana cewa ba gaskiya ba ne. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bisar muhimman kanun. Tun a farko kun ji cewa Amurka ta zargi Iran da yunƙurin kashe Trump. Iran ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila. Majalisar Kano ta fara shirin tsige mataimakin gwamna. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Muhammadu, ne Halima Dahir da na karanto ke ce da ku mu huta lafiya.